Asirin ƙasar Ukraine ya tonu a hannun ƙasashe guda uku na ɓangaren Afirka, ma'ana dai waɗanda za mu kira su da CEDEAO, ƙasar Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa a MDTV Hausa. Wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Wata wutar rigima sabuwa ta harke tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasashen Afirka guda uku. Ma'ana dai ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali da Burkina Faso. To menene musabbabin abin da ya jawo wannan cece kuce haɗe da samun tangarɗa a tsakanin ƙasashen? Wani babban zargi ne ake yi wa ƙasar Ukraine a dangane da shugaban ƙasanta wanda yake ɗaukar nauyin 'yan ta'addan nan na Azawad wajen ganin cewa sun yaƙi ƙasar Mali babu gaira babu dalili, ba tare da a ce ita ƙasar Mali ɗin ta yi wa shugaban ƙasar Ukraine ɗin wani laifi ba. Su dai waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke ikirarin cewa suna yaƙar ƙasar Mali ɗin haɗe da manufarsu da cewa an ƙulla masu sharri na ta'addanci wanda suka ce ba su bar ƙasar Mali ɗin ta sake ba. Lalle babu shakka sun ɗaga tutoci irin na ƙasar Ukraine tare da ganin cewa shugaban ƙasar Ukraine shine wanda yake agaza musu wajen tallafa musu da tura musu da makamai da sauran abubuwa tare da ba da tallafin sojoji ta yadda za a samu nasara a kan su kansu a ƙasar ta Mali. A daidai wannan lokaci dai wannan rigima tana ci gaba da harkewa, wutar gabar kuma tana ƙara hauhawa, sai dai mun jiyo waɗansu bayanai daga bakin mahukunta wanda waɗansu suke hasashe haɗe da ganin cewa idan an ce shugaban ƙasar Ukraine za a yanke wata alaƙa da shi, to fa lalle babu shakka akwai babban matsala, kamar yadda ƙasar Nijar ta furta cewa lalle babu shakka za ta yanke alaƙa da shugaban ƙasar Ukraine ɗin a daidai wannan lokaci, duba da irin sharrin da yake kullawa ƙasar ta Mali tare da yunkurin yakar ƙasar Mali ɗin da yanzu haka yake kuma yake ma yakar tata, wanda ita ma ƙasar Ukraine ana fata da kuma addu'a akan cewa Allah ya kawo lokaci da kuma sanadi wanda za ta fuskanci wane ne shugaban ƙasar Ukraine ɗin, wanda za ta ɗau irin mataki na kariya wanda ƙasar Nijar ta ɗauka a dangane da shi da kuma sharrinsa da makircinsa. Haka zalika ba za su taɓa barin sa ya nasara akan ƙasar ta Mali ba, domin ƙasar Mali ɗaya ce daga cikinsu. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau a dangane da shugaban ƙasar Ukraine da yake kullawa ƙasar Mali ɗin tarko, wanda kuma har ya fara kama wuyanta. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.